Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za ku kalli cikakkun labaran matashiya, farko ga muhimman kanunsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta ɗauki ma'aikata na wucin gadi kimanin miliyan 1.4 da za a yi aikin zaɓe a faɗin ƙasar nan. Dan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar sun wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo raddi kan ayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar Labour Party. Mutane huɗu da ISWAP ta yi garkuwa da su a hanyar Maiduguri zuwa Gajiram a jihar Borno sun tsere daga gidan yari. Ƙasar Rasha da Indiya da hukumar kula da sararin samaniya tarayyar Turai za su ƙaddamar da shirin zuwa duniyar wata da kuma kutsawa can cikin sararin samaniya. A yau dai muna Litinin, 9 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Aisha Muhammad Ibrahim. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta bayyana cewa za ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi kimanin miliyan 1.4 waɗanda za su taimaka mata yayin gudanar da aikin zaɓe. Waɗanda za a ɗauka ɗin sun haɗa da masu yi wa ƙasa hidima da ɗaliban manyan makarantun ƙasar da ke shekarar ƙarshe domin taimaka mata wajen gudanar da aikin babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe. Babban kwamishina a hukumar zaɓen kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilimantar da masu kaɗa ƙuri'a na hukumar, Festo Okoye, ne ya bayyana haka ta cikin shirin gidan talabijin ɗin RSTV mai suna Morning Show. Haka kuma hukumar ta gargaɗi masu sayan ƙuri'un mutane da masu ƙirƙirar lambobin katin zaɓe da su daina aikata hakan. Domin kuwa a cewar su akwai bayanan kowanne kati akan na'urarsu ta tantance masu kaɗa ƙuri'a. Don haka sayan ƙuri'a ba zai amfanar da su komai ba. Sai ma cutar da ainihin masu katunan na hana su 'yancinsu na kaɗa ƙuri'a wanda tsarin mulki ya ba su damar jefa ƙuri'a a ranar zaɓe. Mr. Okoye ya ƙara da cewa sun bayyana ƙarara cewa hukumar za ta kai na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe domin tantance masu zaɓe. Kuma bayanan kowanne na ƙunshe cikin na'urar a maimakon jikin katin zaɓe. Don haka abin da kawai jami'an zaɓen za su yi a ranar zaɓe shine duba lambobi shidan ƙarshe da ke jikin katin zaɓenka domin fito da bayananka daga cikin na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a, a cewarsa. Ya ƙara da cewa masu sayan ƙuri'a da masu ƙirƙirar lambobin kati za su cutar da masu katunan ne kawai ta hanyar hana su yin zaɓe, amma don ɗaukar katin wani domin bai wani ya kaɗa ƙuri'a ba zai yi amfani ba a ranar zaɓe. A ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar ne dai ake sa ran za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a faɗin Najeriya. A nan kuma a daren Litinin ɗin nan ne wasu 'yan bindiga da ba a san adadinsu ba suka sake afkawa garin Jere da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna, inda suka yi awon gaba da wasu mutane. Wata majiya daga garin Najere ta tabbatar da cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da wani magidanci mai suna Hussaini tare da matarsa da ake kira da Hajiyalle da ke gidan tsohon sarkin Jere, marigayi Dr. Sa'ad Usman, sai dai daga bisani matar ta kuɓuta. Har ila yau majiyar ta ƙara cewa 'yan bindigar sun kuma nausawa unguwar Salanke, inda suka yi awon gaba da wani dattijo mai suna Baba Rabi'u Gayya bayan sun harbe wasu jikokinsu guda biyu, Ahmad da Musa, a hannu. Hakanan akwai wani matashi mai suna Haruna wanda ke unguwar Iya, wanda shi ma 'yan bindigar suka tafi da shi. Zuwa yanzu dai ba a san adadin mutanen da suka sace ba, yayin da garin na Jere, wanda aka yi bikin naɗin sabon sarkinsa a ranar 23 ga watan Disamba wannan shekarar da ta gabata, ke ci gaba da alhinin abin da ya faru da su. Wannan shi ne karo na biyar da 'yan bindiga ke shiga cikin garin na Jere suna sace mutane suna garkuwa da su domin a neman kuɗin fansa a wurin iyalansu. A nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC da PDP Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar sun yi wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo raddi kan ayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi. Cikin saƙon barka da sabuwar shekara da ya isar wa 'yan ƙasar nan a ranar Lahadi, Obasanjo ya ce idan aka kwatanta 'yan takarar shugabancin ƙasa baki ɗayansu, Obi ya fi sauran gwaɓi-gwaɓi ta fuskoki daban-daban.
Aminiya ta rawaito cewa tsohon shugaban ya ce babu ɗaya daga cikin 'yan takarkarin shugabancin ƙasa da ba shi da kashi a gindinsa, amma idan za a kwatanta da fuskar ilimi da bin ƙa'ida da kuma irin ci gaban da za su iya kawo wa Najeriya, to Obi ya sha gaban kowa. Don haka ya yi kira ga matasan ƙasar da su mara wa ɗan takarar shugabancin jam'iyyar Labour Party baya a daidai lokacin da ake tunkarar babban zaɓen ƙasar wanda za a yi a watan Fabrairu. Obasanjo ya ce Tinubu da Atiku ba su ne zaɓin da ya dace da shugabancin Najeriya ba a wannan lokaci. Tuni dai APC ta mayarwa da tsohon shugaban ƙasar martani, tana mai cewa mara Obi baya ba zai taɓa zama barazana a gare ta ba. A cewar Bayo Onanuga, daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar yaƙin neman zaɓen APC, mara Obi baya da tsohon shugaban ƙasar yi ba zai yi tasiri ba. Hasali ma Obasanjo ba shi da wani tasiri ko amfani a siyasance a ko'ina a Najeriya da zai sa wani ya ci zaɓe. Ita ma kuma PDP ta ce dama ba ta da buƙatar goyon bayan kowa saboda kyakkyawar shirin da ta yi ya isa ya ba ta damar cin zaɓe a shekara nan da muke ciki. Mai magana da yawun jam'iyyar Debo Ologunagba ya ce 'yan Najeriya sun riga da sun karkata zuwa ga PDP da ɗan takararta, saboda haka wani mutum ɗaya ba zai yi tasiri ba ko kuma hakan ba zai yi tasiri ba kuma hakan ko a ya ce saboda haka wani mutum guda ɗaya ba zai yi tasiri wajen hana su cin zaɓe ba. Kafin wannan lokaci, Tinubu da Atiku kowannensu ya ziyarci Obasanjo don tuntuɓa da neman tabarraki. Jama'a, kar ku sha'afa, kuna kallon labarai ne daga gidan talabijin na mujallar Matashiya. Za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na www.matashiyatv.com ko kuma a shafukanmu na Instagram, Facebook, Instagram har ma da TikTok a mujallar matashiyatv.com da ma za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na www.matashiyatv.com ko kuma a shafukanmu na Instagram, Facebook, YouTube har ma da TikTok duka a mujallar Matashiya TV. A dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Aƙalla mutum huɗu da ISWAP ta yi garkuwa da su a hanyar Maiduguri zuwa Gajiram a jihar Borno sun tsere daga gidan yarin ƙungiyar. Mutanen sun tsere ne bayan an yi kace-kace da gidan yarin ISWAP a wata musayar wuta tsakanin ƙungiyar ta ISWAP da Boko Haram. Mutanen da suka tsere ranar Juma'a da daddare daga gidan yarin da ke Tumbun Allura da Kangara da ke yankin Abadam sun fada hannun ISWAP ne tun ranar 3 ga watan Agustan shekarar 2022. Majiyoyin leƙen asirin sun shaidawa Zagazola Makama, ƙwararre kan yaƙi da ta'addanci kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a tafkin Chad, cewa fursunonin sun tsere ne zuwa ɗaya daga cikin ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya ta cikin daji. Majiyar ta ƙara cewa za a miƙa mutanen ga hukumomi domin ci gaba da lura da su. Mayakan Boko Haram da ke ƙarƙashin Abu Umar ko Bakora Doro da wasu kwamandoji huɗu sun kai hari a sansanonin ISWAP da ke Tumbun Allura da Kangara arewa maso gabashin Abadam a jihar Borno. Rikicin, wanda ya faro da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a, ya kai ga har zuwa ƙarfe 5 na asubahin ranar Asabar, inda kowane bangarori suka kashe mayaka da dama a tsakaninsu. A nan kuma, sabon shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva Mai ra'ayin kawo sauyi, ya sanar da dubban magoya bayansa da suka halarci bikin rantsar da shi a Brasilia, babban birnin ƙasar, cewa babban aikin da ke gabansa shi ne na haɗa kan 'yan ƙasar. Shugaba Lula ya ce wagegen giɓin da ke tsakanin attajirai da matalautan ƙasar ya zama ƙarfen ƙafa ga tasirin dimokuraɗiyya, sannan ya lashi takobin yin mulki domin kawo sauyi a ƙasar baki ɗaya. Bayan da aka kammala bikin rantsar da shi, Shugaba Lula ya shaidawa Majalisar ƙasar Brazil cewa zai sake gina ƙasar daga matakin da ya kira na matsanancin lalacewa, musamman ma dajin nan na Amazon, duka ƙarƙashin matsalolin da ya gada daga Jair Bolsonaro. Shugaban ya ce alhakin kulawa da dajin Amazon da ma wurare da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasar suke kamar ƙarfe da man fetur da tarin ruwan daɗi da ke ɓulɓulowa daga ƙarƙashin ƙasa. Shugaban ya ce alhakin kula da dajin Amazon da ma wuraren da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa suke kamar ƙarfe da man fetur da tarin ruwan da ke ɓulɓulowa daga ƙarƙashin ƙasa da kuma hanyoyin samar da hasken lantarki wanda ba sa gurɓata muhalli. Ya kuma ce tunda suna da 'yancin kai da sanin ya kamata, ya ce tunda suna da 'yancin kai da sanin ya kamata, za su bar dukkan mutanen duniya su amfana da waɗannan albarkatun. Shugaba Lula ya lashe zaɓe ne na wa'adin mulkinsa na uku bayan da wata kotu ta yi watsi da wani hukunci da aka yanke masa kan cin hanci da rashawa. A wannan shekara ta 2023, Rasha da Indiya da Hukumar Kula da Sararin Samaniyar Turai za ta ƙaddamar da shirin zuwa duniyar wata da kuma kutsawa can cikin sararin samaniya. Wannan ƙuduri ya biyo bayan ƙaddamar da aikin kumbon Artemis da Hukumar Sararin Samaniyar Amurka NASA ta yi, wanda jirgin sama jannati ya je ya zagaye duniyar wata da zummar sake aika mutane dandagaryar duniyar. Indiya dai na shirin ƙaddamar da kumbon Chandrayaan zuwa duniyar wata a watan Yunin shekarar nan da muke ciki, inda zai sauka a can tare da mutum-mutumi da zummar ganin gano bayanai kan duniyar. A shekarar 2008 ne Indiya ta fara aika kumbo duniyar wata a jirgin sama. A shekarar 2008 ne Indiya ta fara aika kumbo duniyar wata a jirgin sama jannati Chandrayaan na ɗaya. Haka ita ma ƙasar Rasha na shirin ƙaddamar da kumban Luna 25 a watan Yulin shekarar nan da muke ciki, inda za ta yi binciken duniyar wata da tattaro samfurin daga yankin kudancin duniyar. A wani ɓangare kuma, kumban SpaceX na shirin ɗaukar babban attajirin nan ɗan ƙasar Japan Yusaku Maezawa da wasu mutum takwas a wani shiri na Diamond da za su zagaye duniyar wata a ƙarshen shekarar 2023. Wannan dai zai zama karo na farko da kumban attajirin na Starship zai iya irin wannan balaguron, wanda yake iya ɗaukar mutum 100. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labaran na mujallar Matashiya. A madadin jagoran gidan Abubakar Murtala Ibrahim, sai editan mu ta Amina Tahir Muhammad. Sunana Aisha Muhammad Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.